Suke kyamata saboda wannan abin da ƙarfi. Haka tun farko shugaban shi a Nazari ɗin tintin farkon fara kullo da shi a shi kafin shi an ta bayyana gare shi yana so shigo da shi a ɗin, ai Abu Hurairah fara zaga. Wannan abin da Abu Hurairah ɗin nan shine yasa aka samu ta fitina da ake kiranta 'yan tawayiyya. Don fitina biyu ta gare shi, akwai ta 'yan zuhudu, akwai 'yan tawaye, sunan na su na JTI. Wannan ya fara yi, sai ya fara kawai Abu Hurairah wai mutum ne mai yawan ƙaryan tsiya, yana so ya ƙarƙa hadisin na guda. An sa hadisin guda ko hadisin babu. Wai Abu Hurairah ya zo gashi da kwaɗayi haka ya faɗa, shi mutumin wai mai kwaɗayi ne shi, ya je gida bara, sace Abu Hurairah ba wani abinci sai wata fura, amma kuma furar kuda ta faɗa, ya faɗa ciki, sai yanko wannan hadisi din. Ai manzan Allah ya ce idan kuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, ya nitsar da shi ciki, ya tsamo shi yadda shi, domin ɗaya fice akwai cuta, ɗaya akwai magani, da haka nan ku nitsar ku bani in sha. Shi ya ƙirƙiro hadisi a lokacin, wai ana ya ƙirƙiro wannan hadisi a wurin a wani lokaci. Tunan ina so ya rabke shi, ya kore shi. To a nan wajen sai wa'ancan suka ce a'a ba zai yi ba, an fara zagin sabon manzan Allah, da haka nan bari mu bar shi. Sai suka bar shi daga an bayyana wannan ko? To wannan shi ake magana ne. Wani mala ambata duk san sabai wajibi ne dukkansu, sai dai mala ya keɓance wannan guda uku ɗin ne saboda akwai 'yan bid'a da yawa da suke suka wa'annan guda uku ɗin. Ba ma irin Abu Hurairah radiyallahu anhu, an fi sukan shi sama da kowa ma. Za ta da duk littafin da aka yi rubutu a kai na wara shubuhan masu sukan sabon manzo Allah, za ga Abu Hurairah shi abu misali. An.